Na biyu har yanzu akan masu garkuwa da mutane ko kuma masu yin miyagun ayyuka marasa kyau. Bidiyo na biyu ke na kazan, ai ɗazu na bada na kazan daban, yanzu ma zan sake bayarwa da. Ubangiji shi yake yin abin da ya ga dama. Kaga wannan fatan message, irin aikin da za mu zo mu yi kenan. Mutum ya kama mai mutanensa, kafin Allah ya haɗa shi da ni ya kashe ya kai naira miliyan 25. Sun ce idan kuɗin bai shiga miliyan 50 ba, ba za su bar mutane. Ya zo ya shiga damuwan duniya da na lahira, malamai kawai babun da ya ce mu don kuɗin shi bai kai haka ba. Ragowar kuɗin da ya rage sai ta je ya je kun malamin ne, ya je kun malamin ce su ma ya zo ya kare. Nace zan ma aikin fi sabilillah. In yayi ka samu mutanen ka ka posta duk duniya su gani. Ni kawai wayansu su ɗauka su yi aiki, amma gashi zan bayar yanzu fi sabilillah, za a bari fatan mesa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, za a rubuta kafa 1000. Amma kafin ka rubuta shi, fatan mesan nan zaka nema ka kona shi da tokansa, zaka haɗa tawada ka rubuta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ko kuma bari in bashi adadin hajatu ya fi sauri, kafa 498, kafa 498. In an rubuta a jikin sai za a rubuta jikin allo ne. Ruwan rubutun za a ɗauka duka ajiye kajin da suke cikin keji, ko sun sha ko ba su sha ba, a ajiye kawai a wurin. Idan sun kwana, in gari ya waye kaga hasken rana, za a sake rubuta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kafa ɗaya kawai. A jikin fatan mesa za a nema, za a rubuta a jikin fatan mesa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kafa ɗaya kawai. Sai ka nannaɗe fatan mesan, ka yi shi kamar laya, ka ɗaure shi da igiya. Kaza na mace wanda take tare da 'ya'yanta ɗin sai ka ɗaura a wuyan. Ba ka ɗaura ma a wannan layan ba. Manufanka ka faɗa wa Allah. Wannan kajin ba sai ka je da su jeji ba, kawai ka zubar a cikin gari, ka bar su kawai. Na sadaka ne, na aiki, ka bar su su yi yawo. Muddin 'ya'yan kajin suna tare da maman, maman kuma tana tafiya, mutanen ka za a bar su ne kawai. Wannan babu ma je ka wannan na gwada ya fi sau 200. Na barka fi sabilillahi, ka ɗauka kai in ka ga daman, ba ka ga dama ka bari. Amma ka ce ni ne na yi ma aiki, ko mafa sai Allah ya yarda, za ka kashe kuɗi da yawa. Amma sirrin da na bayar yanzu idan ka ɗauka kai shi, Allah ya samu dace. Wannan shi ne bidiyo na biyu akan masu garkuwa da mutanen da suke kwashe ma mutane gaba da su tafi da shi. Sai su kira ka waya ka aiko da kasuwa da mutanen da suke kwashe ma mutane gaba da su tafi da shi. Sai su kira ka waya ka aiko da kai kuma baka da wannan. Ka je gun malamin ne ce zan sauka da ruhani kaza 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 kaza. Ban ce ba su iya, ban ce ba su yi ba, amma wannan hanya a fara gwada shi yana da sauri. Saboda me yasa? Idan ka bar kajin su da juna ne za su yi ta faɗa. Munafikin sun da yake cikin gari, ɗan leƙen asirinsu, asirinsu zai tono a ranar da ka sake kaji. Wanda suke kama mutane kuma a can su da juna za su yi faɗa, asirinsu zai tono, su da kan za su tona kansu asiri. Mutanen ka da suka kama kuma da yardan Allah za su fito a lamin lafiya. Saboda me yasa nake faɗin haka? Dan adam ba za ka san mutum yana da muhimmanci ba sai an kama wani naka tukun. Hankalinka ba zai taɓa kwanci saboda Allah ya shiga tsakanin mu da irin waɗannan mutane. Haka zalika Allah zai yi magani su, dan duk tsananin wuya wata ran zai kare. Kamar damuwa, irin damuwa in kana cikin wahala, wallahi wata ran Allah zai shafe shi, zai kare. In kaga kana da iko, kana da ƙarfi, kana yin abun da kaga dama, lokaci kaɗan ne. Allah da ya baka wannan daman zai karɓa. Idan za mu iya mu yi haƙuri, in ba za mu iya ba, Allah kan zai aikata nasa. To kuma in ya aikata nasa shi ke. Sirrin kazin nan da Allah ya ɗauka ba. In Allah dan mutumin ka aka kama kan za a bar shi da yardan Ubangiji insha Allah. Kuma taimako ne na ƙasa gaba ɗaya.
Sirrin na bayar jiya, yanzu zan bayar. Direbobi, ka nema lemun tsami ƙwaya ɗaya kawai, ka nema ƙayan aduwa ka saka a cikin lemun tsami, sai ka ajiye wani lungu a motar. Mai gida, yawanci ba za ka haɗu da irin fitinan nan ko ka zo ka wuce ya faru, ko kuma kafin ka ƙaraso za ka ji labari. Idan baka samu wannan ba, ka nema jelan kura. Jelan kura za ka nema, sai ka saka cikin farin yadi, ka nannaɗe shi kamar laya, sai ka saka a cikin motar ka ƙarƙashin kafet ɗin da ake taka, ka bar shi a cikin, mai gida. In motar fasinja ne, Allah zai kare ka ne. Miyagu ba su isa ba, ba su isa su ƙwace motar ka ko kuma su kama mutanen ciki su tafi da su. Allah zai shiga tsakaninka da su. Maharba sun san kura, sun san meye gelan kura yake. Akwai wani abu idan kura ya yi shi da gelansa a ranan kan ba abin da za ka samu, zai ɗaure ka gam. Don kura zai zo ya mutu ne yake yin wannan, sai ya ɗaure ke gelan. Sai san kai aiki da shi kawai za ka yi tasiri. Haka zalika waɗanda suke cikin jeji ya fi aiki a kansu. Sa motan ka, mai gida, ka gani. Ba sai ka bani kuɗin ka ba, ba sai ka yi min addu'a ko wani abu ba. Kawai ka bar ni yanda ka gani. Allah ya samu dace. Ana ta kama mutane.